Barka da zuwa tashar tsakar gida. Wani mutum da ba a san kowaye ba ya afkawa shugaba Muhammadu Buhari a garin Kebbi. Wannan mutum ya afkawa shugaba Buhari ne a daidai sanda za su ɗauki hoto a gaban tarin buhunan shinkafa a Kebbi, tare da gwamnan jihar Kebbi Abubakar Bagudu da gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru. A yayin da shugaba Buhari ya halarci buɗe bikin kamun kifi da aka daɗe ba a yi ba a garin Argungun jihar Kebbi. Ba a san ko menene manufan wannan mutum ba, amma kafin ya kai ga damƙe shugaba Buhari, jami'an tsaro sun far masa, sun kanannaɗe sa, sun yi awon gaba da shi. Jim kaɗan da faruwa hakan, sai aka fara yaɗa wannan bidiyo da cewa wani matashi ya yi yunƙurin kaiwa shugaba Buhari duka, wasu kuma na cewa ya yi yunƙurin cukume shugaban ne da kokowa. Sai dai faɗin shugaban ƙasa ta karyata bayanan da ake jinginawa da bidiyon da ake yaɗawa da ke nuna wani mutum ya afkawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wajen taro. Femi Adesina da ya fitar da wannan takarda ya ce, wannan makircin masharanta ne kawai da makiya don su tozarta shugaba Buhari. Ina so in sanar da cewa wannan mutum ya nemi ya garzayo don ya rungumi shugaba Buhari ne ba wani abu ba, amma aka canza abin ana ta yaɗawa wai ya afkawa Buhari don ya tozarta shi ne. Buhari ya zazzaga ya duba ayyuka kuma ya leƙa wajen buɗe bikin kamun kifi na Argungu, sannan ya dawo wajen ƙaddamar da dalar shinkafa. A nan ne daidai ya tsaya za a ɗauki hoto sai wani mutum ya afko wa jerin gwamnoni. Adesina ya ce, ba wai wannan mutum ya afko don wani abu da ba haka ba ne, kuma irin haka na faruwa a ƙasashen da suka fi Najeriya ci gaba.